وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 25 a karatun Ashifa da muke gabatarwa, littafin Alƙadi Iyad bin Musa. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya masa rahma. Za mu ci gaba a tsakanin shafi na 36 zuwa shafi na 39 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani na biyu akan rantsuwa domin annabi, rantsuwar Allah Maɗaukaki domin bayyana darajar Annabi Muhammad, wanda shine alfaslul khamisu, babi na biyar, fi qasmihi ta'ala jaddahu lahu, rantsuwar da Allah Maɗaukaki saboda girmamawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, litahaqquqi makanatihi indahu, saboda tabbatar da matsayin da Annabi yake da shi a wurin Allah. Muna cikin bayani game da sura ta farko, surori guda huɗu ne ya kawo misalin su waɗanda Allah maɗaukake rantsuwa a farkonsu saboda ya bayyana darajar manzon Allah. Sura ta farko ita ce Suratul Duha. Za mu ci gaba, ya ce ƙalal faƙihu alƙadi, masani kuma alƙali, wato yana nufin Alƙadi Iyad, wa faƙahu Allah ta'ala, Allah Maɗaukaki ya daidaita shi, ya dace da samun yardansa. Tadammanat min karamati Allah ta'ala lahu. Ita wannan sura, Suratul Duha, ta ƙunshi bayani wanda ya danganci karamar Allah ga Annabi Muhammad, karramawar da Allah ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine karamacin Allah ta'ala lahu, wa tanwihihi bihi, kuma da bayyanawa da Allah maɗaukaki yayi. Wato Allah ya bayyana darajar da yayi ma Annabi, bai ɓoye ba. Allah ya bayyana wannan daraja a cikin wannan sura. Wa ta'zimihi iyahu, kuma Allah ya girmama Annabi Muhammad sittata wujuhin, ta fuskoki guda shida. Ita wannan sura, Alqadi Iyad ya ce idan ka dubi suran zaka ga cewar Allah ya girmama Annabi ta fuskoki guda shida. Na ɗaya shine ya ce al-awwal, ta ina ne Allah ya daraja Annabi a Suratul Duha? Yace na ɗaya, al-qasamu lahu, Allah ya yi rantsuwa domin Annabi. Ba wai ya rantse da Annabi din ba, amma rantsuwar da Allah maɗaukaki yayi, yayi ta ne saboda Ya nuna darajar manzon Allah, amma akhbarahu bihi min halihi, game da abubuwan da Allah maɗaukaki ya ba da labari game da halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka dubi suratul Duha, zaka ga bayani ne game da halayen manzon Allah. Amma a farkon sura, bi qaulihi ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce wadduha, ina rantsuwa da hantsi, wallaili idza saja, da kuma dare idan ya lulluɓe. Wato shine ya ce ai wa rabbi duha, wato yana rantsuwa da mai hantsi wanda shine Allah subhanahu wataala. Wa hadha min a'zami darajatil mabarra, wannan yana daga cikin mafi daraja na tsarkake dan adam. A ce Allah ya yi rantsuwa saboda ya bayyana darajarka, ba a taɓa samu wanda ya samu irin wannan ba in ba manzon Allah ba. Babu shakka a yi rantsuwa a farkon sura saboda bayyana wasu halaye na manzon Allah, kai ka sani wannan wata alama ce da take nuna girmamawar Allah ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce asani na biyu, bayanu makanatihi indahu, bayanin matsayin Annabi a wurin Allah, wa huzwatihi ladayhi, wa huzwatihi ladayhi shine almakana da kimar da Annabi yake da shi a wajen Allah. Idan aka ce alhuzwa, alhizatu shine almakanatu da Larabci, wato makanatun Nabi sallallahu alaihi wasallam ladaihi subhanahu wa ta'ala. Bi qawlihi ta'ala, ta inda Allah ya ce ma wadda aka rabbuka, lalle Allah mahalicinka bai yi ban kwana da kai ba, wa ma qala, kuma bai yi fushi da kai ba. Kaga haza jawabul qasami. Idan aka ce an yi rantsuwa, me dalilin rantsuwan? Domin da farko Allah ya ce wadduha wal layli idza saja, yayi rantsuwa. Me dalilin rantsuwa? Shine jawabul qasami da Larabci. Jawabul qasami shine dalilin rantsuwan. Sai Allah ya ce ma wadda aka rabbuka, Allah mahaliccinka bai ban kwana da kai ba, wa ma qala, kuma bai tsane ka ba, ma tarakaka, bai barka ba, wa ma abgabaka, kuma bai yi fushi da kai ba. Wakila aka ce ma ahmalaka, bai yi watsi da kai ba, ba'ada anistafaka, a bayan ya zaɓe ka. To ka gani Allah ya saukar da wannan sura saboda martani ga matar Abu Lahabi, kamar yadda bayani ya gabata. Take cewa ai tana ganin Allah ya yi bankwana da Annabi Muhammad. To shine Alqadi Iyad yake cewa sai Allah ya saukar da sura yake rantsuwa, wanda aka zaɓe shi ya za a yi kuma Allah ya fushi da shi? Zaɓin safa aka yi, ba wai haka kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya samu annabci ba, zaɓin Allah ne. Wanda aka zaɓe shi ya za a yi kuma a yi fushi da shi? Akwai dalilin da yake nuna cewar zaɓin Allah ne, wanda shine Alqadi Iyad yake fassarawa a nan da Allah ya ce anistafaka. Wannan yana kama da Annabi Musa alaihi salam, inda Allah yake cewa summa ji'ita ala qadarin ya Musa. Ai duk abin da ya faru da kai, inji Allah, a tsari yake, dama an rubuta daga wannan sai wannan, har dai ka iso inda zan yi magana da kai. Allah ya ce duk a tsare yake. To haka shi ma manzon Allah, duk wani abu da ya faru da rayuwarsa a tsari yake. To wannan ya zo ta hadisin Aisha, wanda hadisin ma yana cikin littafin Ashifa, za mu iso gare shi insha Allah, amma mahallinsa ne nan. Aisha ita ta ba da labari, inda hadisin ta sai ya zamanto shine malaman tarihi suka fi dogara da shi. Ta ce awwalu ma budi'a bihi Rasulullah, abu na farko wanda aka fara yi wa Annabi Muhammad, in ji Aisha, min alwahayi, kafin Allah ya saukar mar da wahayi, abu na farko da Annabi ya fara gani a rayuwarsa shine ar-ru'ya sadiqatu fi an-nawm. Idan Annabi ya kwanta bacci sai ya mafarki, mafarkin kuma na gaskiya. Wannan don shi Allah maɗaukaki yana da tsari.
Yanda yake saukar da wahayi, ba wai kawai lokaci guda za a saukar da wahayi ga annabin Allah ba, akwai shimfiɗa. Masomin wahayi shine mafarki da manzon Allah yake yi. Fakana la yara ru'ya illa ja'at mithla falaki subhi. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mafarki, wannan mafarkin sai ya zo kamar bayyanar hasken alfijir. Kaga kenan baka shakka game da shi. Ibn Kasir a littafin Al-Bidayah wan Nihaya, littafin da ya rubuta akan tarihi, da ya zo bayani game da tarihin annabi sallallahu alaihi wasallam, yana mujalla na 4 shafi na 10, sai ce abin da Aisha ta faɗa, yuhtamal anna hadha al-manam kana ba'da ma ra'ahu fil yaqظa sabihati laylata izin. Wato idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga abubuwa da rana, da rana harkokinsa ya ga abubuwa, idan ya kwanta da daddare mafarki sai ya ga waɗannan abubuwan kuma sun sake dawo. Na ɗaya kenan. Na biyu, wasu malaman suka ce yuhtamalu annahu kana ba'dahu bi mudda. Idan ya kwanta ya mafarki, idan ya tashi, abin da ya mafarkin sai ya riƙa ganin yana aukuwa. Wannan abin ya tada hankalin shi annabi sallallahu alaihi wasallam, yake tambayan Khadija, yake ce mata, kin ga fa ga abin da nake gani. Wannan mafarki sai da ɗauki sama da watanni 6 ana yin sa ga manzon Allah. Zai mafarkin abu kuma ya tabbata, ko abu ya auku sannan ya mafarkinsa. To Aisha ta tabbatar da wannan, ta ce wannan shine matakin farko wanda Allah subhanahu wataala ya nuna ma annabi cewar Allah ya zaɓe shi. In ka dubi hadisin Aisha, wanda hadisin yana Sahih Bukhari, yana Sahih Muslim, ta ce daga wannan lokaci sai annabi ya ji rayuwarsa ta canza. Wannan ma shine mataki na biyu. Fakana ya'ti hira'an fa yatahannasu fi. Manzon Allah sai yana sha'awar ya bar gari ya koma kogon Hira. Idan ya tafi wannan kogo ya tahannasu fi, wa huwa ta'abbud al-layali zawatil adad, kuma zai kwana a wannan kogon, zai yi kwanaki da yawa. To zaka ce meye annabi yake a cikin wannan kogo? Malamai sun yi magana game da wannan ibada da annabi yake a cikin wannan kogon, mai ma'ana at-tahannus, wanda ita kanta Aisha take cewa huwa ta'abbud, wanda kamar bautar Allah ne. Al-Imam al-Qarafi, wani babban malami masabata al-Imam Malik, masanin usul, akwai littafin sa da ake kira Sharh Tanqihil Fusul, yana magana akan wannan killacewar da annabi yayi daga cikin garin Makka ya koma kogon Hira. Wani kogo ne da yake saman dutse Jabal Nur. Kogon yana da tsananin nisa, yana saman dutsen. Ko a yanzu hawa kogon nan abu ne mai wuya, bare a zamanin da. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam zai hau wannan kogo ya shiga ya yi kwanaki. Al-imam al-Qarafi, shekararsa 761 rabuwansa da duniya a yau, mai littafin Sharhu Tanqihil Fusul, a shafi na 284, ya ce zaka ga malamai suna ta bayani, kowa da irin ra'ayi da yake kawowa. Ai annabi yana ibada ne irin ibadar annabi Nuhu, ko a ce irin ibadar Annabi Ibrahim, ko irin ibadar Annabi Musa. Sai ya ce babu, duka waɗannan babu ɗaya. Abinda Allah ya sanya ma annabi sallallahu alaihi wasallam shine tunanin meye gaskiya game da Allah. Ga gumaka nan da yawa a garin Makka, wato hankalinsa ya koma ga sanin waye haƙiƙanin mahalicci. Shine ce yanzuru ila ma alaihin nas. Saboda haka manzon Allah sai ya ga bari ya koma kogon ya zauna yayin nazarin abin da mutanen nan suke yi. Fa yajiduhum ala tariqatin la taliqu bi sani'il alam. Da ya dubi kowane addini sai annabi ya ga bai dace da addinin gaskiya ba, duk wani addinin da ya ɗauka. Fa kana yakhruju ila gari hira'i, saboda haka sai ya shiga wannan kogo, yaktarihu ashiya liqurbiha min almunasab fi itiqadihi, Shi wannan addinin ga yanda suke yin sa bai dace ba, bai dace da Allah ba. Wa yakhsha an Allah takuna munasaba lil insani il alam, fa kana min zalika fi alamin azimin. Saboda haka duk ibadar da ake a duniya wanda shi annabi ya sani, sai da yayi tunani game da shi, sai manzon Allah ya shiga damuwa mai tsanani, saboda karkab babu wani addinin da ya gamsu da shi. Wannan shi yasa Allah yake cewa wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Duk wanda ya dage yana so ya san Allah, to Allah zai sanar da shi waye shi. Duk wanda ya dage, in ji Allah maɗaukaki. Fa kana fi dhalika fi alamin azim. Al-imam al-Qarafi ya ce manzo Allah ya shiga damuwa mai tsanani hatta ba'athahu Allah ta'ala. Wannan shine musabbabi na dalilin da yasa manzo Allah ya shiga wannan kogo, ba ibada yake ba. Don haka yasa Allah yake tuna masa, domin da suratul Duha da suratu al-Inshirah suna haɗe. Sai Allah ya ce wa wada'ana anka wizraka allazi anqaba dhahraka, mun kawar maka da nauyin nan wanda ya dankare bayanka. Sai Allah ya kawar da shi. Wannan ya samu hadisin Aisha babu shakka, saboda kai sa wannan ita ce fahimta mafi inganci, domin akwai hadisin da ita Aisha take ba da labari, ta ce awwalu mabtudi bihi Rasulullah minan nubuwati, abu na farko na alamar da aka nuna ta ga annabi na annabci, hina arada Allah karamatahu, a lokacin da Allah ya nufin zai daraja annabi Muhammad, wa rahmatal ibadi bihi, a lokacin da Allah ya nufin zai yi jin kai ga mutane ta dalilin annabi Muhammad. Abu na farko ta ce Allah ya ra shay'an, babu abin da zai gani illa ja'at misla falaqis subhi. To annabi yana yin mafarkai, waɗannan mafarkai akai-akai. Fa makasa ala zalika ma sha Allah an yamkusa. To annabi ya ɗauki lokaci yana wannan mafarkin, inji Aisha. To sai ta ce wa hubbiba ilaihil khalwa, wa hubbiba ilaihil khalwa, sai aka sa mar sha'awar keɓanta, inji Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Wa ya sa mishi? Kaga Allah ne. Wannan duk yana nuna alamar zaɓin Allah ga annabi Muhammad. Saboda ka waɗannan su ne matakai na farko waɗanda suke nuna cewar Allah ya zaɓi manzon Allah. Allah ya sa mishi sha'awar kaɗaita, keɓanta. Aisha ta ce, falam yakun shay'un ahabba ilaihi min an yakhluwa. Babu abin da annabi ya fi so a duniya a lokacin kamar ya zama shi kaɗai, bai son ya kusanci mutane. Wannan hadisin yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 3632. Kaga kenan babu shakka annabi ya yi sha'awar keɓanta. Wannan keɓantar yasa ya shiga damuwa, yake ta nazari game da addinai da suke ta garin Makka. To amma kar ka ɗauka wannan sha'awar da annabi ya samu da Aisha ta kira shi alkhalwa yana zama hujja da zaka bar gari yanzu ka koma daji kai ma saboda ko zaka dace da shari'a. Wannan ba daidai ba ne. Wannan Ibn Taymiyya ya magana kansa a cikin Majmu'u Fatawa, yana mujallal na 10 shafin 393. Shamal khalawatu fa ba'dhum yahtaju fiha. Ba shakka akwai musamman sufaye waɗanda suke ba da hujja da wannan at-tahannus da annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, keɓantar da manzon Allah ya yi a kogo, suna kafa hujja da shi akan cewar alkhalwa tana da asali. Sai ce wa hadha khata'un, wannan kuskure. Me yasa? Fa inna ma fa'alahu qabla an-nubuwa. Allah bai ce mu yi koyi da annabi game da halayensa kafin annabci ba, sai dai bayan annabci. In kana qad shara'ahu ba'da an-nubuwa fa nahnu ma'muruna bih bittiba'i. Idan aka ce bayan Allah ya bashi wahayi, bayan Allah ya bashi manzanci, sai ya aikata wani abu, to babu shakka za mu yi koyi da shi. Wa illa fala.
Amma idan aka ce ai annabi yayi kaza kafin Allah ya bashi annabci, wannan ba hujja bace. Ai an ce kafin, abin da ya zo a bayan annabci shi yake tabbata saƙon Allah, shi yake zama ibada. To sannan akwai abin da ke nuna cewar wannan halwa ɗin gaba ɗaya Allah ya kawar da ita. Dalili kuwa, min hina nabba'ahu Allah ta'ala, daga lokacin da Allah ya bashi annabci, daga lokacin da Allah ya ba mu annabi Muhammad annabci, lam yas'ad ba'da zalika ila gari hira'in. Manzon Allah bai sake hawa wannan kogon ba har ya bar duniya. Tunda Allah ya bashi annabci bai sake komawa ba. To baya ga shi, wala khulafa'uhur rashidun, ba ma shi ba, sayyidina Abubakar bai taba hawa kogon ba, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali. Ashe kaga ya nuna cewar ba ibada da aka ce mu koyi da ita ba ne. Da kuwa an so mu koyi da ita, to da ba za mu sha gaban waɗannan bayin Allah ba. Dan duk inda muka kai ga son annabi, wallahi sun fi mu. Allah ya kara musu yarda. To kuma bayan wannan akwai wata hujjar ma. وقد أقام صلوات الله عليه بمكة قبل الهجرة بضع عشرة سنة. A lokacin da Allah ya bashi annabci, annabi ya bar kogon, bai sake zuwa ba. Ya shekara 13 a garin Makka yana kiran mutane zuwa ga Islam. Ba za ka taɓa samun labari sau ɗaya ya sake shiga wannan kogon ba. Yana garin Makka sai dai samu shekara 13 bai sake komawa kogon ba. Kaga wannan ya nuna cewar baya cikin ibadar da Allah ya aiko shi da ita. To nan ma bai tsaya ba. A lokacin da annabi ya taho umra, umratul qada, lokacin da mutanen Makka suka hana manzon Allah yayi umra, aka rubuta yarjejeniya na alƙawarin zaman lafiya. Annabi ya koma, shekara ta zagayo ya dawo umra. Wannan umra ita ake kira umratul qada. Manzon Allah bai nufi wannan kogon ba. Haka nan aka zo fathu Makka, Makka ta zama birnin musulunci gaba ɗaya. Manzon Allah sai da ya zauna kwana 20 a garin Makka, bai taɓa zuwa kogon ba. Sannan kuma annabi ya zo hajjin ban kwana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho hajjin ban kwana, a inda annabi ya yi sansani, don annabi bai shiga garin Makka ba, yana Mina, yana Mina, yana kusa da kogon Hira. A nan ya yi sansani sai da ya kwana 4 da sahabbansa da matan shi gaba ɗaya. Walam yaksidhu, amma ko kira sunansa manzon Allah bai ba. To kaga wannan kadai ya nuna maka cewar wannan ibada ce, idan ma an ɗauke ta a matsayin ibada, kamar yadda Imam al-Qarafi yake faɗa, ka ɗauke ta a matsayin ibada wanda Allah shi ya saka mishi, kamar yadda ita Aisha take faɗa, wa hubbiba ilaihi al-khalwa, Allah ne ya sa mishi son ya keɓanta. Wannan keɓantar ba ta shafi rayuwar manzon Allah a bayan annabci ba. Wannan keɓantar ta shafi rayuwar manzon Allah kafin manzanci. Kuma sannan da a ce keɓantar ibada ce, babu shakka da manzon Allah ya shar'anta. Amma abin da manzon Allah ya taho mana da shi shine al-i'tikaf. Manzon Allah ya bayyana falalar i'tikafi, shine maimakon ka shiga kogo, ka shiga masallaci a watan Ramadan na wasu kwanaki, akwai lada mai yawa, musamman mutumin da zai itikafi a masallacin Makka, Ka'aba, ko masallacin Annabi da ke garin Madina, ko masallacin Qudus. Kaga wannan shine ibadar da ta zo a bayan manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To sai mu dawo labarin Aisha, Allah ya kara mata yarda. Aisha ta ce, wa yatazawwadu lizalika, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tafi wannan kogon, yana ɗaukan guzuri, yana ɗaukan guzuri ya tafi da shi, wato abinci, yana ɗaukan abincin da zai je ya zauna. Kaga kenan yakan yi kwanaki. Thumma yarji'u ila Khadija, idan abincin ya ƙare, Sai manzon Allah ya dawo ga matarsa Khadija, Allah ya kara mata yarda. Fatuzawwiduhu limisliha, sai ta hada mar abinci kwatankwacin wanda ya tafi da shi. Ana nan yana ya tafi ya zauna hatta faji'ahu alhaq. Aisha ta ce sai kwatsam gaskiya ta zo. Wa huwa fi ghairi hira'in, manzon Allah yana cikin wannan kogo. Faja'ahu almalaku, sai ga mala'ika ya zo ga manzon Allah. A lokacin da mala'ika ya zo, faƙala sai ya ce, iqra, kai karatu. Faƙala lahu nabi, sai annabi ya ce, faƙultu. Kaga shi ya karantar da Aisha, saboda ita Aisha ba su tare da manzon Allah a lokacin da annabi yake garin Makka, ko da an yi aurenta daga baya, ai sai a Madina ta tare. To shi yasa ta ce, annabi ya ce, faƙultu, ni kuma sai na ce. Kaga wannan shi ya nuna annabi ya karantar da Aisha abin da ya faru. Ni kuma sai na ce, ma ana bi ƙari'in, ni ba mai karatu ba ne. Fassara guda kenan. Na biyu, akwai malaman da suke cewa abin da yake nufi ma ana bi ƙari'in, me zan karanta, me zan karanta, don kalmar ta ɗauki wannan ma'anar. Ma ana bi ƙari'in, ko kuwa ni ba mai karatu ba ne. To da annabi ya faɗi haka, fa akazahu fa akazani fa gattani, mala'ika sai ya kama ni sai ya matse ni, hatta balaga minni aljahdu, sai da wahala ta isa gare ni. Thumma arsalani, sai ya sake ni. Fa qala, sai ya ce, iqra, kai karatu. Fa qultu, sai nace, ma ana bi qari'in, me zan karanta? Fa akadani, ya sake kama ni, fa gattani saniya, ya matse ni karo na biyu, hatta balaga minni aljahdu, har dai wahala ta same ni. Thumma arsalani, sannan ya sake ni. Fa qala, sai ya sake cewa, iqra, kai karatu. Fa qultu, sai nace, ma ana bi qari'in, ni ba mai karatu ba ne, ko me zan karanta? Fa akadani fa gattani salisa, ya sake kama ni sai ya matse ni. Wanda matsa, annabi ya ce karo na uku, hatta balaga minni aljahdu, sai da wahala ta isa gare ni. Summa arsalani, sai ya sake ni. Fa qala, sai ya karanta ayoyi biyar na farkon suratul Alaq, ayoyi guda biyar kadai, ba suran gaba ɗayan ta ba. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa, khalaqal insana min alaqin, min alaqin. Wato kai karatu da sunan Allah, alladhi khalaqa, wanda ya halitta, khalaqal insana min alaqin, wanda ya halicci dan adam daga curin jini, wato addamul jamidu, jinin da ya cure, da wannan jinin Allah ya halicci dan adam. Sai Allah ya ce, iqra wa rabbukal akram, kai karatu, mahaliccinka shine mafi karamci. Allazi allama bil qalami, yana daga karimcin Allah da ya sanar da ilimi ta hanyar alƙalami. Allama al insana ma lam ya'lam, Allah ya sanar da dan adam abin da bai sani ba. Waɗannan su ne ayoyin farko da Allah ya saukar da su ga Annabi Muhammad. Kuma in ka lura, kamar yadda waɗannan ayoyi suka nuna, babu wani ilimin da yake da albarka a duniya sai an sa alƙalami. Ko ne ne malam, ko jirgin sama za a yi sai an ɗauki alƙalami. Saboda haka yasa shi Allah bai ce allamal mu'min ba, allazi allama bil qalami allamal insana ma lam ya'lam. Saboda haka in ka dubi hatta kamfanoni da suke kera motoci, motar ba za a yi ba sai an nemo alƙalami. Da alƙalami Allah ya sanar da ɗan adam abin da bai sani ba. Saboda haka da alƙalami ake zana ginin da za a yi. Injiniya sai ya ɗauki alƙalami ya tsara, idan an tsara a fitar sai a gini. Duk wani ilimi da ka sani, wanda shi ke nuna gaskiyar Alƙur'ani. Kuma duk karamci da ɗan adam ya samu, me yasa aka kawo wannan sunan, wanda duk Alƙur'ani babu inda aka samu wannan sunan sai a nan, kuma ya inganta sunan Allah ne. Yana daga cikin sunayen Allah Al-Akram, sunan Allah ne, shi kadai ne. Me ake nufi? Saboda duk wata albarkan da duniya ta samu A ƙarƙashin ilimi. Saboda haka yasa saƙon Allah ga Annabi Muhammad na farko shine kai karatu. Karatun nan shine karamcin da Allah ya yi ma duniya. Ilimi shine kyautar da Allah ya yi ma duniya wanda ya fi girma. Allah ka ba mu mai albarka. Saboda haka Aisha ta ce a lokacin da mala'ika ya taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ita ce surar da Allah madaukake ya saukar a lokacin. Waɗannan su ne kaɗai ayoyin. To sai dai a nan akwai abin da za mu lura da shi. Manzon Allah ya faɗa, mala'ikan nan da ya taho ya kama shi, ya matse shi, sai da ya matse shi sau uku, kuma kowace matsa Annabi ya ce yana shiga wahala. Mai hikimarta? Malamai sun yi magana a kai. Don duk abin da Allah ya yi akwai hikima, ko mene ne, sai da in baka sani ba. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, wannan yana mujallar na 8, shafi na 584, ya kawo fahimtar malamai daban-daban game da wannan matsar mala'ika ɗin, da samu fahimta sun kai kamar guda bakwai, kuma kowace fahimta ta dace a hikimar da ta sa mala'ikan ya matse Annabi Muhammad. Na ɗaya, shagluhu anil iltifati li shay'in akhar. Kai ne ka tafi kogo, ka zauna kai kadai, kai kwanaki. Idan wani ya zo ya yi maka magana, to za ka dawo gida ka ce ka samu taɓin hankali, ka dai ji magana. Amma idan an matse ka, za ka san ito wannan magana ba wai rudu ne ya same ni ba, hakika fa wani ne ya zo yana da magana da shi sa aka matse shi, aka matse shi har karo uku, saboda a nuna masa ba tunani ba ne, ba wai ya ruɗe ba ne, hakika ne. Shi yasa idan ya ce yi karatu, sai ya matse shi. Kaga kenan inda kamar rudu ne ya same shi, ai ba za a sake matse shi ba. To shi yasa mala'ika ya matse shi karo uku dan ya kawar mar tunanin ko wasu wasi ne ya same shi. Kuma wannan gaskiya ne, bai saba ma wato hikimar da ta sa mala'ika ya matsa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, wato dan a tattara hankalin manzon Allah, shi yasa mala'ikan ya matse shi. Na biyu, aw li izhari shidda wal jadd fil amri. Akwai malaman da suke cewa abin da yasa mala'ika ya matsa Annabi karo uku dan ya nuna masa wannan umarnin da aka zo da shi ba na wasa ba ne. Shi yasa aka matse manzon Allah tanbihan ala thiqalil qawl alladhi sayulqa ilai, kamar ana fadakar da shi za a yi magana da kai, magana ko ba mai sauƙi ba, maganar akwai wahala. Falamma zahara annahu sabara ala zalika ulqiya ilai. Saboda ka wannan kamar matakin farko ne na wahalar da Annabi zai samu dangane da zuwan maganar Allah subhanahu wata'ala. Babu shakka maganar Allah tana da nauyi, nauyin ba na wasa ba. Sau don haka yasa halittar manzon Allah halitta ce ta musamman mai iya ɗaukan maganar manzon Allah. Wallahi inda Allah ya yi magana da ni ko kai, ba mamaki ana magana za ka mutu. Halittar ta Annabi ta musamman ce, musamman Allah ya tsara halittar manzonsa. Na uku, akwai malaman da suke cewa ila liyuktabara hal yaqulu min qibali nafsihi shay'an. Akwai malaman da suke cewa ai wannan matsan da mala'ikan ya mar wata jarabawa ce, tunda kaga Annabi ya samu shekara 40, kuma a duk shekarun nan a baya Allah bai bar shi ba, ya yi ta tsare jikinsa, don tun yana ƙarami aka wanke zuciyarsa, aka yi ta ƙoƙarin raba shi da shaiɗan. Amma shaiɗan ya san waye Annabi Muhammad, saboda haka shaiɗan zai ta ƙoƙari sai ya samu kafar da ya laɓe. Idan ya samu wani kafa ya laɓe, lokacin da aka yi wahayi ga Annabi, shi ma sai ya ɗora nashi. To da mala'ika ya zo sai ya gwada Annabi, iqra, kai karatu. To kaga inda akwai shaiɗan, shaiɗan ɗin zai sa Annabi yayi. Shi sa Allah ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin. Da Annabi ya faɗi wata kalma a lokacin, da kwanansa ya ƙare. Amma Sai ya zamanto bai ce komi ba, sai ce me zan faɗa? Ashe kaga shedan bai samu iko a tare da shi ba. Hal yaqulu min qibali nafsihi shay'a? Da mala'ika ya ce kai karatu, shin zai kirkiro wani abu ya faɗa? Falamma lam ya'ti bi shay'in, tunda bai kawo komi ba, sai mala'ika Jibril ya gane tsarkake zuciyar da aka yin nan lokacin da annabi yake yaro, wannan tsarkakan ta yi tasiri har zuwa yanzu, shedan bai samu kusantar shi ba. Saboda haka babu aljannin da zai iya kusantar manzon Allah bare ya faɗi magana a madadin Allah Tabaraka wa ta'ala. To akwai kuma waɗanda ke gani, wanda shine na huɗu, mala'ika Jibrilu yana so ya nuna ma annabi ne laysat min qudratihi, yana so ya nuna ma annabi karatun da nake so ka yi ba ikon ka ba ne, ikon Allah ne. Shi yasa sai ya matse shi ya ce yi karatu, ya kasa, ya matse shi ce yi karatu, ya kasa, ya matse ya ce yi karatu, ya nuna mar ne ba za ka iya ba, ai karatun tsarin Allah ne ba ikon ka ba ne. Wannan fahimta ta biyar, ta huɗu kuma gaskiya ne. Duk waɗannan fahimtar da malamai suka kawo, babu shakka kowane ya dace. Na biyar, alhikmatu fihi anna at-takhayyul wal wahm wal waswasa laysat min sifatil jismi, falamma waqa'a dhalika li jismihi alima annahu min amri Allah. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin wannan kogo yayi ta tunani daban-daban, to idan aka ce ga mala'ika ya zo ya matse shi, ya tabbatar wannan ya fi ƙarfin tunaninsa, wannan wani abu ne sabo wanda ya taho gare shi, saboda haka zai ba da hankalinsa, zai ba da hankali gare shi. Wa zakara ba'd man laqinahu anna hadha min khasa'is an-nabi. Saboda haka yasa Ibn Hajar ya ce akwai malaman sunna waɗanda suke cewa wannan matsan da ka ji an faɗa za ka ɗauka kamar wahala ce ga manzon Allah, la, khususiyya ce ga annabi Muhammad, khususiyya ce. Abinda ake nufi da khususiyya, babu wani annabin Allah lam yunqal an ahadin min al-anbiya annahu jara lahu inda ibtida'il wahyi misal zalika. Babu wani annabin Allah wanda a farkon wahayi aka yi mishi haka sai dai manzon Allah shi kadai. Ka duba Annabi Musa, tafiya yake da iyalinsa da daddare, sai Allah ya sanya alama ga can wuta tana cin bishiya, ya ce ku jira bari in je in ɗemo in samo makamashi ko mu gano hanya. Yana zuwa sai wahayi. Manzon Allah ba haka aka yi bai ba, sai da aka gwada shi, sai da aka gwada annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai na shida, yu'khadhu minhu annahu man yuridu ta'qid fi amrin. Wannan matsewar da aka yi annabi karantarwa ne gare shi. Da Allah ya sa mala'ika ya taho ya matsa annabi sallallahu alaihi wasallam karo uku, to sai annabi ya gane tunda an ce yayi karatu, ashe ko karatu in za a maimaita shi sau uku to insha Allah zai zauna. Kaga an samu wani ilimi. Don haka in ka dubi rayuwar manzon Allah, kad kana yaf'alu zalika. Ai Anas ya faɗa, ya ce annabi in zai magana sau uku yake, in ya faɗa ya sake ya sake. A ina ya samu wannan darasi? Daga wajen malaminsa mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam. Don haka sai ya zama annabi sallallahu alaihi wasallam ya gane cewar ita magana tana buƙatar a maimaita ta kafin ta zauna. Daga lokacin manzon Allah idan zai magana da mutane, to akasari zaka samu sai ya maimaita saboda fatar wannan magana ta zauna. Da sannan na bakwai, malamai suke cewa la'alla al-hikma fi takrir al-iqra al-ishara ila inhisar al-iman alladhi yansha'u al-wahyu bi sababihi fi salasil. Tana yiwuwa abin da yasa aka matse annabi sau uku saboda a nuna masa addini ya ginu akan abu uku. Da farko akwai magana, na biyu akwai aiki, na uku akwai niyya. Alqawlu wal amalu wan niyyatu. Alwahyu yashtamilu ala salasin. Saboda ka wahayin da za a yi ma annabi ya ƙunshi abubuwa guda uku: ya ƙunshi tauhidi, ya ƙunshi hukunce hukunce, sannan ya ƙunshi labarai na al'amuran da suka auku a zamanin da.
Kuma in ka dubi Alƙur'ani haka zaka samu. Shi Alƙur'ani yana ɗauke da ilimin tauhidi, yana ɗauke da ilimin hukunce-hukunce, shari'a kenan, sannan yana ɗauke da labarai masu cike da fa'idoji, kamar labaran annabawa da manzanni da wasu al'ummomi waɗanda sun gabata. Wa fi takriril gatti al-ishara ila shada'id salasi. Saboda haka matse annabi da aka yi sau uku yana ma annabi ishara da cewar zai samu wahala kashi uku, zai samu wahala kashi uku allati waqa'at lahu. Waɗanne wahalhalu ne kuma sun auku? Na ɗaya, lokacin da manzon Allah ya fara manzanci, ya bayyana manzanci, kafirai suka killace shi. Kafirai suka killace manzon Allah da duk wani musulmi, aka daina harka da su, babu kasuwanci, babu auratayya, babu taimakekeniya. Shine al-hasr fi shi'bi. Na biyu, al-khuruj fil hijra. Sahabbai suka dinga fita zuwa hijira, aka yi ta fita. Fita hijira ɗin nan ba ƙaramin fitina ba ce. Ka bar matarka, ka bar 'ya'yanka, ka bar iyaye, ka bar ƙasa, ka bar dukiyarka saboda addinin Allah. Kaga wannan wahala ce. Wannan ita ce wahala ta biyu. Sannan abin da zai faru da shi a yaƙin Uhudu, wanda shine na ƙarshe. Domin bayan yaƙin Uhudu manzon Allah ya samu raunuka. Da aka sake shi, an matse shi sau uku, wahala uku za ta same shi. Aka sake shi sau uku, ishara ila taysir lahu aqiba salasil mazkura. Wannan shi ke ma annabi ishara da cewar zai samu sauƙi guda uku a rayuwarsa. Na ɗaya, fi duniya, a nan duniya. Saboda haka yasa annabi bai bar duniya ba sai da Allah ya bashi nasara. Wannan dalilin yasa Allah ya saukar da suratul Fath, Nasr, idza jaa nasrullahi wal fath. Kaga ya nuna cewar nasaran Allah za ta zo ga manzon Allah kafin ya bar duniya. Na biyu, manzon Allah zai ci nasara a kwanciyan kabarinsa. Na uku, manzon Allah zai samu nasara a tsayuwar hisabi. Kaga kenan duniya da kwanciyar kabari da kuma tsayuwar hisabi a ranar tashin kiyama. Wannan fahimta ce ta malamai daban-daban, amma akasari fahimtar ta dace da gaskiya akasari, saboda duk abin da aka faɗa sai zama to akwai shaida a kansa. To a nan Aisha, mu ci gaba da labarinta, ta ce a lokacin da mala'ika Jibrilu ya zo ga annabi ya karantar da shi ikra, ai manzon Allah sai ya ga zaman kogo ba zai yi ba, hankalinsa ya tashi. Faraja'a biha, manzon Allah sai ya dawo gida, in ji Aisha, tarjufu bawadiru, zuciyarsa tana bugawa, hatta da kala ala Khadija, ya shigo wajen matarsa, zammiluni zammiluni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni. Fa zammaluhu, suka lulluɓe annabi, manzon annabi, hatta zahaba anhu raw, har sai da firgita ta rabu da manzon Allah, sai da annabi ya daina jin firgita da razanar da ya samu. Fa kala, sai ya ce ma Khadija, ya Khadija, mali, me ya faru da ni? Kin ji, kin ji ga abubuwan da suka faru. Akhbar hal khabara, ya ba ta labarin abubuwan da suka faru da shi. Wa kala, sai ya ce, kai, kad khashitu ala nafsi, ina jin tsoro maraina, ina jin tsoro maraina, abubuwan da na ganin, abubuwan da suke ta faruwa da ni baƙi ne waɗanda ni ban da labari a kansu. Sai ta ce, kalla, babu wani abin da za ka tada hankalinka a kai. Abshir, haba Muhammad, albishirinka, in ji Khadija, Allah ya ƙara mata yarda. Ta ce, albishirinka, fa wallahi, na rantse da Allah, la yukhzika Allahu abadan, Allah ba zai taɓa kunyata ka ba. Haka Khadija ta faɗa. Me yasa Allah ba zai kunyata ka ba? Sai Khadija ta ce, innaka latasilur rahim, na san kai mai sada zumunci ne, wa tasduqul hadis, in ka faɗi magana gaskiya ce, ba ƙarya, tahmilul kalla, kana ɗaukan nauyi na mutane, wa taqrib dhaifa, kayi liyafa ga bako, wa tu'inu ala nawaibil haqqi, idan ma fitina ko musiba ta samu wani yana neman taimako, in dai akan gaskiya ne, kana taimaka mishi. To wannan kaga tun Allah bai saukar da wahayi na shari'a ba ga Annabi Muhammad, sai zaman to Khadija tana da hange. Khadija tan don wannan hangenta ne, Ba manzon Allah ne karantar da ita ba, hangenta ne. Wannan shi ya nuna maka cewa waɗannan halayen tun a zamanin jahiliya mutane sun sani, idan mutum ya riƙe su ba zai taɓe ba. Kaga kenan ba ma sai da manzon Allah ya taho ba. Ka gwada sada zumunci, ka gwada zama mutumin kirki, ka gwada taimakon bayan Allah, ka gwada zama mai liyafa ga baki, mai agazawa mutumin da ƙarfinsa ya ƙare, wallahi za ka gani ba ma wata alƙur'ani ko hadisi manzon Allah ba. Ka gwada sai ka ga nasara a rayuwarka. Khadija take cewa duk mai wannan hali babu yadda za a yi aljani ya same shi. Kaga kenan idan annabi yana tsoron shedan ya same shi, Khadija ta ce ina, ai ba hanyar shedan ba kenan. Mutumin da duk yake wannan, wallahi babu yadda za a yi shedan ya samu nasara a kan shi. Ba amma saboda ta kwantar da hankalin shi, sun man talaqat bihi Khadija, Khadija ta ce zo mu tafi, hatta atat bihi Waraqata bin Nawfal bin Asad bin Abdul Uzza bin Qusay. Tana da wani dan uwa ana kiran shi Waraka bin Nawfal, dan babbanta ne, huwa Ibnu ammi Khadija. To shi kuma malami ne, wato akhu abiha, da babanta da baban shi uwayensu ɗaya, iyayensu ɗaya. Kaga kenan dan baffa ne gare ta, amma da yake ya manyanta tana ma kiransa baffa. Dan haka in ka dubi riwayoyin hadisin zaka ga wani wuri tana kiransa baffa. Wa kana yaktubu al-kitab al-arabi. Ya zama kirista tun a zamanin jahiliya, kirista ne kuma ya yi nisa a kiristaniti, har ma yana rubuta Injil, yana rubuta al-Injil da Larabci. Masha Allah an yaktuba. Wa kana shaykhan kabiran qad amiya. Aisha ta ce ya tsufa sosai har ya makance. To da aka zo gida aka same shi, Khadija ta ce masa, ai ibna am, ya kai dan baffana, isma min ibna akhika, ka saurari bayanin da dan dan uwanka zai gabatar ma, saboda dukkan su Qurayshawa ne, ya kabila guda ce. Yana son ka saurare shi saboda shi malami ne. Idan aka ce wani abu ya samu, dama ana garzayawa a ce ga malami, malami shi zai bayyana wannan abin alkhairi ne ko sharri. Sai Waraka ya ce, yabna akhi, ma za tara, ya kai ɗan ɗan uwana, me kake gani? Kaga kenan ana tsammanin ko iska ne, kamar yadda mutum zai riƙa gani gani a yanzu sai a ce wannan ya samu makaru ko kuma aljanu sun shafe shi. Fa akbarahu annabi, sai annabi ya bashi labari, kaji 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 abubuwan da suke faruwa da rayuwata da har na kai ga shiga kogo, ga abin da na gani a kogon. Fa qala Waraka, sai Waraka ya ce, a hazan namusu, ai wannan da ka gani Jibrilu ne. Kaga shi kansa manzon Allah bai ma sani ba, to amma ya kira shi annamus, bai kira shi Jibrilu ba, sai kira shi hadan namusu, wannan shine Jibril alladhi unzila ala Musa, wanda aka saukar da shi ga Annabi Musa. Sai ya ce, ya laitani fiha jaza'an, kai ina ma ina ƙuruciya ranar, akunu hayyan hina yukhrijuka qaumuka, ranar da mutanen gari za su kore ka, ina ma ina da ƙuruciya da ƙarfi na. Wannan kalma da ya faɗa ita ce kalmar shahadarsa. Waraka tun da ya faɗi wannan kalma sai aka rubuta musulmi ne. Wannan in ka dubi Fathul Bari zaka gani. Ibn Hajar a mujallar na 8 shafin 584 ya ce, wa hadha asrahu ma jaa fi Islami Waraka. Wannan ita ce kalma da ta fito ƙarara ta nuna cewar Waraka bin Naufal ya bar Kiristaniti ya dawo addinin Musulunci. Tun da har yayi sha'awar ina ma yana da ƙuruciya, yana saurayi a ranar da Ƙuraishawa za su kori manzon Allah, ya ce wallahi da sai ƙarfinsa ya ƙare don zai kare Annabi Muhammad. Aisha ta ce faƙalar Rasulullah, nan take sai annabi ya ce, a'a, awa mukhrijiyahum, mutan garin ne za su fidda ni su kore ni? Manzon Allah yake tambaya. Faƙala Waraka, sai Waraka ya ce na'am, kware kuwa za su kore ka. Ashe kaga Waraka yayi karatu sosai, ya ma karanta labarin zuwan manzon Allah, kuma ya san gaba za a kori annabi daga garin Makka, duk ya karanta.
To amma bai gaya mishi ya karanta ba, sai ba shi wata amsa, ya ce lam ya'ti rajulun qattu bi misli ma jita bihi, babu wani ɗan adam da ya taɓa zuwa da irin abin da ka zo da shi a yanzu, illa udiya, face an yi gaba da shi. To kaji amsar da ya bashi. Wannan amsa ita za ta fi nutsuwa ga zuciyar manzon Allah, domin duk mutumin da ya zo da addini, in dai addinin gaskiya ne, to ba zai kai labari ba, sai an yi adawa da shi, saboda zai kawo gaskiya ne. To sai ya ce wa in yudrikni yawmuka, ina maka alƙawari idan Allah ya sa na riski wannan ranar, ansuruka nasran mu'azzaza, ya ce zan baka taimako, taimakon nan mai makura, ina nasaran mu'azzaran, wato taimako baligan, zan baka taimakon da ya kai makura. To amma Aisha ta ce thumma lam yanshab Waraka, ai Waraka kafin a ankara an tufiya, sai ya rasu. Wa fatara alwahyu fatara, yana rasuwa wahayi kuma sai ya katse, bai sake zuwa ba. Daga wancan lokaci da mala'ika Jibril ya taho da farkon Suratul Alaq, sai zama to Allah ya katse wahayi. Wannan katsewar wahayin shine wanda matar Abu Lahabi take farin ciki, take cewa ina ganin ma Allah ya barka ya kai Muhammad. Wannan hadisin Aisha shine take cewa hatta hazinan nabi. To waɗannan bayanai na Waraka sun samar da nutsuwa ga zuciyar manzon Allah, saboda kai sa annabi yana Allah Allah mala'ika Jibril ya sake dawowa. Kaga ya san matsayinsa, ba wai shedani ba ne ya taho gare shi. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, yana farkon littafi, shine hadisi na uku. Al-Imam Bukhari ya sa shi shine hadisi na uku saboda muhimmancinsa. Yana awwal ma budi bihi Rasulullah min al-wahyi, kuma ya kawo shi hadisi na 6982. Yana Sahihu Muslim, yana babul wahyi ila Rasulillah, hadisin 160. To babu shakka Waraka ya tabbata musulmi. Dalili kuwa saboda ita Aisha din ta ruwaito wasu hadisai daga manzon Allah. Akwai riwaya da ta kawo wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masahabbai: la tasubbu Waraqa, kar ku yadda ku zagi Waraqa bin Nawfal, fa inni ra'aytu lahu jannatan aw jannatayn, ni da idanuna na ga aljanna guda ta Waraka ko kuma aljanna guda biyu. Manzon Allah ya ce na gani da idanuna, na ga cewar Waraka yana da aljanna ɗaya ko biyu. Don aljanna akan wani yakan samu aljannar guda biyu, wani yana samu fiye da haka, wanda Allah ke cewa wa min dunihima jannatan. To Waraka ya kai ga samun gidajen aljanna guda biyu. Hadisin yana Sahihul Jami Sagir, hadisin 7320. Akwai riwayar Aisha kuma har yanzu. Su'ila Rasulullah, aka tambayi manzon Allah, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam an Waraka, saboda sahabbai sukan yi tambaya game da wasu manyan mutane waɗanda suka yi rayuwa a Makka a zamanin jahiliya. To sai wani ya tambayi manzon Allah ya ce, yaya al'amarin Waraka? Akwai riwayar da ta zo ita kanta Khadija lokacin da Waraka ya rasu ta samu tashin hankali saboda irin soyayyar da ya nuna ga manzon Allah. To gashi kuma ya mutu, kuma lokacin wahayin bai yi nisa ba bare ya bayyana musuluncinsa a gaban Annabi Muhammad. Ta ce innahu kana qad saddaqaka, tana gaya ma Annabi, ta ce ya Rasulullah, mutumin nan ya gaskanta ka, duk magana da kai bai karyata ba, walakin mata qabla an tadhhara. To amma gashi Allah ya karɓi ransa, musuluncin bai riga ya bayyana ba. Sai manzon Allah ya ce urituhu fil manami, yana gaya ma Khadija, ya ce an nuna min Waraka a mafarki. Yanda aka nuna min shi, wa alaihi siyabun bidun, yana da farin tufafi. Mafarkin da na yi, an nuna min shi yana sanye da fararen tufafi. Sai manzon Allah ya gane, walau kana min ahlin nar, da dai Waraka yana cikin yan wuta, kana alaihi libasun gairu zalika, tufafin da zai gani ba farare ba ne. A ce idan ka yi mafarkin mutum yana da fararen tufafi, wata alama na tsira ce, Alama ce ta tsira. Wannan yana al-Musnad, yana Sunan Tirmizi. Don haka al-Hafiz al-Iraqi a littafin Tarhu Tasrib a farkon mujalladi shafin 122 ya ce hada shahidun. Kaga an samu wata riwayar kenan kuma har yanzu lima zahaba ilaihi jam'un, wanda akasari da yawa malaman sunna sun yadda da wannan. Da yawa malaman sunna sun yadda cewa anna Waraka aslama inda ibtida'il wahayi. Waraka bin Naufal ya musulunta a farkon saukan wahayi ga manzon Allah. Wa yu'ayyiduhu khabarul Bazzar wa ghairihi an Jabir. Bare kuma an samu wata riwaya ta Jabir. Kaga an hadisai guda biyu na Aisha, ga kuma hadisin Jabir bin Abdullah. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai manzon Allah ya ce absartuhu fi butunanil jannati ala sundusin. Manzon Allah ya ce an nuna min shi yana tsakiyar aljanna kuma yana sanye da tufafi na alharir masu tsada, tufafi masu armashi na gidan aljanna. Manzon Allah ya faɗi haka. Kaga an samu amsa ta uku. To shine al-Hafiz al-Iraqi ya ce wa zahiru annahu lam yakun mutamassikan bil mubaddali min an-nasraniyya. Wannan shi ya nuna cewar ranar da Khadija ta je wajen Waraka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga wannan lokaci da ya ji bayanin manzon Allah sai yayi bankwana da addinin Kiristaniti. Wannan shi ya nuna cewar ya bar addinin Kiristaniti, bal bis sahihi minha alladhi huwa al-haqq. Saboda haka nan take sai ya karɓa addinin gaskiya, wato shine addinin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi. Zaka gani a Faidul Qadir mujallal 6 shafin 401. Wato wannan ya nuna cewar shiga musulunci ba sai ka furta kalmar shahada ba. Idan zuciya ta kudurta, ko da harshe bai faɗa ba, Allah yana la'akari da shi. Wannan shine abin da ke nunawa ba lallai ba ne sai mutum ya furta kalmar shahada da bakinsa. Saboda haka yasa malamai suke cewa ko da a lokacin mutuwa ka daina mai da hankali ga kalmar shahada da mara lafiya yake faɗa. Kar ka damu da wannan, saboda akwai mutumin da jinyar da yake yi ba zai iya motsa harshen ba, amma zuciyarsa tana maimaita kalmar shahada. Musamman musulmi, tunda Annabi ya tabbatar mana idan musulmi ya zo mutuwa yana sani. Duk wanda ya zo fitar rai, idan rai zai fita daga jikinsa yana sani. Kai kuwa a matsayinka na musulmi ka san in ka tabbata mutuwa ta zo, duk musulmi ya sani babu gara ɓasa kamar kalmar shahada. To amma idan jinya ya maka tsanani, bakin ba zai iya motsi ba. Tunda baki bai iya motsi ba, zuciyar fa sai ka yi ta maimaitawa a zuciya. Saboda haka mutane da yawa ce ai wane ko kalmar shahada bai yi ba. A wannan kuskure. Ka daina damuwa da kalmar shahadar da ta bayyana daga bakin mara lafiya. Kai dai abin da ake so da kai, ka tunatar da shi. Idan ka ga alamar jinya ta yi tsanani, to sai ka ringa maimaita kalmar shahada a kusa da shi. Da in kai kalmar shahada, can jima in magana yayi, a sake yin kalmar shahada. Karka damu da yayi bai yi ba, wannan kar ka ma umarni gare shi. Sai dai fa idan ba musulmi ba ne, nan ne malamai suke cewa ya kamata a masa umarni ya furta kalmar shahada, tunda bai riga ya karɓa addinin Allah ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗa daidai, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت.